Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 11. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Opam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe da karɓar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda M Samir fita yi da sauri ya fara tambayan security ɗin shi ina yarinyar da ta zo ɗazu, ina take? A nan muka tsaya. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ce mai suka yi basu san inda take ba. Ɗaura hannu yayi a kai cikin wani irin tashin hankali, da ƙyar ya iya shiga cikin gidan. Ko da ya shiga, shi ma a falo ya zauna yana kuka sosai, wanda na rasa gane na baƙin ciki ne ko na farin ciki, amma zan iya danganta kukan nashi da na baƙin ciki. Lamshe ido yayi tare da tunanin yanzu shi shege ne, ba ta hanyar aure aka same shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wani kimarsa da darajarsa za ta ragu a idon al'umma. Idon shi ne ya kaɗa ya yi ja. Yanzu mahaifiyar shi tana Najeriya a garin Yola. Shi dai bai taɓa zuwa Najeriya ba, ta ya zai neme ta? Ya san dad ɗin shi da wuya ya kai shi. Jawahir ita ɗaya ce za ta taimake shi saboda ita ma 'yar Najeriya ce. Ido ya lumshe tunawa da ya yi lokacin da ya bar ta tana kuka akan ya so ta. Lokaci ɗaya ya kawar da tunanin dan ba shi ba ne yanzu a gabansa. Burin shi yanzu ya ga Jawahir ta taimake shi domin ya ga mom ɗin shi. Jawahir tana kwance akan kujeran falo tana ta rusgan kuka. Lokaci ɗaya zazzaɓi ya kama ta mai zafi wanda ya sa duk wani gaba da ke jikinta ya mutu. Kakanta da ke faman sara mata, wanda kukan da ta sha ya haddasa mata ciwon kai ɗin da zazzaɓi. Da ƙyar ta tashi ta yi alwala ta yi sallah a zaune don ba ta jin za ta iya yi a tsaye. Kuka take sosai tana roƙon Allah akan ya zaɓa mata mafi alkhairi a rayuwanta. Har ta gama ta kwanta wajen da ta yi sallah ɗin. Gaba ɗaya ta ji zaman garin ya ishe ta. Burinta ta ganta a Najeriya, domin kuwa ta san M Samir ba zai taɓa son ta ba har abada. Da ƙyar ta ja jikinta ta ɗauko wayanta da ke ta faman ruri tun ɗazu. Sunan mom ta gani, don haka ta ɗauka da sauri tare da faɗin "Mom", sai kuma ta saki kuka a hankali. Hankali tashe mom take tambayanta, mai ya faru Jawahir, lafiya kuwa? Cikin kuka ta ce, "Mom, magananki gaskiya ne, tabbas gaskiyan Hausawa ne da suke faɗin duk abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hango sa ba." Mom kin damuwa ta ce, "Jawahir, dan Allah ki faɗa min mai ke faruwa, wani abu aka miki?" Ta ce, "Mom, ina so a fara maganan biki na kamar yadda kike so da duk mijin da kuka ga ya muku." Mom ta ce, "Jawahir, da gaske kike? M Samir fa, kina nufin kin haƙura da shi duk lokaci ɗaya?" Mom ta jero mata tambayoyi wanda ya sa Jawahir ɗin wani sabon kuka. Cikin kuka ta ba mom labarin duk abin da ya faru tare da faɗin, "Mom, jibi zan dawo gida, ki faɗa ma dad ya ma PA ɗin ambassador magana." Mom ta ce, "Shikenan Jawahir, zan faɗa mishi, ki yi haƙuri ki cire komai a ranki, insha Allah komai zai wuce." Ta ce, "Mom, bana tunanin zan cire komai domin san M Samir a jini na yake. Na amince da zan yi aure ne saboda alƙawarin da na yi. Mom, ina so ki sani wallahi duk wanda na aura gangar jikina ne kawai a tare da shi, amma zuciyata tana tare da M Samir. Mom, ki taya ni da addu'a kawai, Allah ya ba da haƙuri da dangana, amma ina cikin wani hali." Mom tana faɗin haka ta kashe wayanta da sakin kuka mai ƙarfi. A yanzu Jawahir ba ta buƙatar komai face ta ganta a ƙasar ta Najeriya, domin ta cire tsammanin M Samir zai so ta, sai dai ko ba komai za ta yi alfahari da ganin shi da ta yi tare da kissing ɗinta da ya yi, duk da ta san ba abu ba ne mai kyau tun da ba mijinta ba ne. Sai dai a yanda take jin shi, ko da jikinta ya nuna yana buƙata, ba ta tunanin za ta hana shi dan tana mai mahaukacin so wanda ba ta ganin kowa sai shi. Sai dai kai shi ta gefen shi ba haka ba ne, irin yanda ya nuna baya son ta yasa take ganin kamar za ta iya rayuwa da wani wanda ita da kanta ta san ƙarya ne. M Samir kaɗai shine burin da shine namiji ɗaya da za ta samu ta yi farin ciki a rayuwa, ko da kuwa zai dinga dukanta ne kullum. Lokaci ɗaya ta tashi da sauri, duk da bata jin ƙarfi a jikinta, tafiya take tana tangal-tangal kamar za ta faɗi. Ƙofar gidanta ta nufa, ta buɗe ido ta ƙura ma Gidan M Samir ɗin, wanda hakan ya nuna mata alaman ya dawo yana gida tunda ta ga security ɗin shi. Kirjinta ta ji yana buga mata da ƙarfi. Lokaci ɗaya ta fara tafiya domin zuwa gidan, har ta kusa shiga ta tsaya. Lokaci ɗaya kuma ta juya zuwa gidanta da sauri don ba ta jin za ta iya zuwa gare shi yanzu. Amma ko da ta shiga gidan, kasa sukuni ta yi, wanda ya sa dole ta ƙara nufa gidan duk da ƙirjinta na buga mata don bata san mai za ta tarar ba yanzu. Amma haka ta daure ta shiga cikin falon gidan. A kwance ta gan shi akan kujeran falo, kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane yana cikin wani hali da ke buƙatar taimako. Da sauri ta nufe shi tare da faɗin, "M Samir." Numfashi ta yi tare da faɗin, "Baka da lafiya ne?" Idon shi ya buɗe da ya kaɗa ya ja ya sauka akan fuskanta. Murmushi ya sakar mata tare da ƙoƙarin tashi, amma ya kasa. Don haka ta fara ƙoƙarin ɗaga shi, amma ta kasa. Murmushi ya kuma saki tare da faɗin, "Na miki nauyi ko?" Dan shiru ta yi, sannan ta ce, "Baka da lafiya, jikinka da zafi, you need to see a doctor." Ido ya kura mata ya ce, "Jawahir, ke ma jikinki zafi, kina buƙatan ganin doctor." Tashi yayi da ƙyarta da janyo ta jikin shi ya ce, "Mai ke damun ki?" Kirjinta ya fara buga mata da ƙarfi, wanda hakan yasa ta kasa magana, domin gaba ɗaya tun da ya janyo ta jikin shi wani irin shock ya kama ta tare da shiga cikin wani irin yanayi. Bakinta sai rawa yake, alaman tana son ta ce wani abu amma ta kasa. Ido ya kura mata yana kallon ta, lokaci ɗaya furta, "She is pretty." Hannu ya sa akan leɓanta alaman ta yi shiru tun da ta kasa magana. Dukansu shiru suka yi na wani lokaci, babu mai cewa komai sai bugun da zuciyarsu ke yi. Ta gefen Jawahir babu komai a ranta sai ƙaunar M Samir tare da burin ya zama mijinta. Shi ko ta gefen shi babu abin da yake tunani sai yanda zai ga mom ɗin shi, sannan ya mutane za su ɗauke shi yanzu tunda ba da aure aka haife shi ba. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke, wanda ya sa Jawahir ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa. Da sauri ta fara ƙoƙarin tashi daga jikin shi, amma sai ya ƙara kamo ta tare da faɗin, "Ina za ki?" Cikin siririyar muryar ta ce, "Zan koma can ne." Sakinta ya yi tare da yin murmushi wanda ake ce ma yafi kuka ciwo, don a halin da yake ciki yanzu ji yake kaman ya mutu ya huta don takaici da bakin ciki. Cikin wani irin murya ce, "Jawahir, kin san Yola a Najeriya?" Kallon mamaki ta yi mishi kafin ta ce, "Eh, na sani." Ya ce, "Yaushe za mu je ki raka ni?" Wannan karan tambayan tashi ta bata tsoro, don haka ta ce, "Mai za ka yi a can? Wa kuma ka sani?" Ya ce, "Mom ɗina." Kallon shi ta yi cikin rashin fahimta, amma ta kasa cewa komai. Jin ta yi shiru yasa ya kai idon shi kanta, ya ga irin kallon da take mai irin na mamaki. Ya ce, "Jawahir." Jawahir wani hawaye ne ya gangaro daga idon shi. Da sauri Jawahir ta tashi ta nufe shi tare da sa hannunta tana goge mai hawayen. Cikin murya irin wacce take cike da damuwa ta ce, "Mai ya same ka? Me matsalan ka?" Ya ce, "Jawahir, ina cikin damuwa, dan Allah ka faɗa min me matsalan ka. Bana son ganin ka cikin damuwa, ko da a filin ball na ga ka faɗi ina shiga cikin mugun tashin hankali, har sai na ga ka tashi nake jin sukuni. Ba zan iya juran ganin kukan ka ba, dan Allah ka faɗa min ko me zan yi maka shi." Ajiyar zuciya ya sauke cikin tausayin Jawahir wacce ta mutu a kan shi, amma sai aka rashin sa'a baya jin komai a kanta. Ya ce, "Jawahir, ina so in je Najeriya in nemo mom ɗina." Za ta yi magana ya dakatar da ita tare da faɗin, "Na san idan na faɗa miki matsala ta za ki iya kyamata, but dan Allah ki yi min alkawari za ki zame min ido a Najeriya, ma'ana duk inda za ni za ki bi ni tun da ban san ko ina ba." Kai ta ɗaga tare da faɗin, "Bana tunanin akwai abin da za ka aikata in kyamace ka. Na yi maka alkawarin kasancewa da kai a kowane hali." Ido ya kura mata sannan ya ce, "Jawahir, iyayena ba ta aure suka haife ni ba. A yau na san wannan labarin wanda ya kusa tarwatsa min zuciyata." Labari ya bata da komai kamar yadda dad ɗin shi ya faɗa mishi. Cikin hawaye ya ci gaba da faɗin, "Ina son ganin mom ɗina ta kowane hanya." Jawahir cikin kuka ta fara magana, "Ka yi haƙuri, na maka alƙawarin taya ka neman ta a duk inda take." Hannu ya miƙa mata alamun su gaisa. Miƙa mashi ta yi ita ma ta ce, "You are my Ya ce, "You are my friend now." Murmushi kawai ta yi wanda bai kai ciki ba, amma ko ba ko bai tun da ya ajiye ta a matsayin ƙawa ai ta samu mukami. Jin ta yi shiru yasa ya hura mata iska da bakin shi akan fuskanta. Firgit ta yi alaman tsoro, duk da ran shi a jagule yake, sai da yi dariya tare da faɗin, "Mai kike tunani?" Kai ta girgiza alaman babu komai. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta ce, "Jibi na ce zan koma ƙasa ta, so ban san ya za mu yi yanzu ba." Ya ce, "Kar ki damu, zan yi arranging ɗin komai." Kai ta ɗaga alaman to tare da tashi. Kallon ta ya ce, "Ki zauna, bari doctor ya zo ya duba ki." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Lafiya na kalau, in dai ina tare da kai bana tare da kowane damuwa." Kallon ta yayi na wajen minti ɗaya sannan ya tashi ya ɗauko wayan shi ya kira doctor ɗin. Zama.
Zama ya dawo yana kallon ta, mamaki yake na sabon da yi da ita lokaci ɗaya. Na farko dai shi dai ba wai son ta yake ba, ba ma ya jin komai a game da ita, amma yana son yin fira da ita don tana da sa mutum nishaɗi. Jin ƙarar knocking ɗin da aka yi ne yasa ya dawo daga duniyar tunanin da ya afka, dan haka da sauri ya tashi ya nufi ƙofar. Doctor ne tun a ƙofar suka gaisa, sannan suka ƙaraso. Nuna mai Jawahir yayi tare da faɗin, "Gata nan." Doctor kallon Jawahir yayi, sannan ya kalle shi ya ce, "Is she your girlfriend?" Kai kawai ya ɗaga ma doctor ɗin alaman eh, dan baya son tambaya. Jawahir baki ta sake tana kallon shi, lokaci ɗaya wani irin daɗi ya mamaye ta. Doctor ya ce, "Wow, she is beautiful, you are lucky." Murmushi kawai M Samir yayi. Nan doctor ya duba ta ya ce jikinta yayi weak, magani ya bata. Har doctor zai fita ta kira sunan shi da faɗin, "Doctor." Waigo wayi, sannan ta ce ya duba M Samir shi ma dan baya jin daɗi. Doctor yayi murmushi tare da faɗin, "Ni ma na ga alama, musamman idan shi da ya kumbura." M Samir ya ce, "No, lafiya na kalau." Jawahir ta ce, "Please ka bari a duba ka." Bai ƙara magana ba sai zama da yayi. Doctor ya duba shi ya ce tunani ke damun shi. Shi ma dai magani aka bashi tare da shawarwari, sannan doctor ya fita. Bayan fitan doctor ne ya kalli Jawahir da ta ɗaura hannu biyu a fuska alaman tagumi. Daga ganin alama ta yi nisa cikin tunani, ba komai take tunani ba illa auren da ta ce ma mom ɗinta ta yarda da shi. Gashi yanzu M Samir yana ƙoƙarin jagula mata lissafi. Jin shi ta yi kusa da ita, ya kamo hannunta duka biyun ya matse su tare da kura mata ido, ya ce, "Tunanin mai kike yi haka?" Ta ce, "Abin da ka faɗa ma doctor da gaske ne, I'm your girlfriend?" Murmushi yayi tare da faɗin, "Bana son tambaya ne sai yasa na ce haka." Dan shiru yayi ya kuma ya kura ma Dan shiru yayi ya kura mata ido lokaci ɗaya kuma ya ce, "Jawahir, kina da kyan da duk wani namiji zai burin samun ki a matsayin mata." "Jawahir, ba ni da burin auren mace fiye da ɗaya. A yanzu Soniya ita kaɗai nake jinta." Hannu ta sa mishi a baki alaman ya isa haka. Ta ce, "Na fahimta, na kuma gode, dama ina son in tabbatar da maganar da ka faɗa ma dakto ne." Ajiyar zuciya ta sauke ta da faɗin, Ina zama a ƙasar nan ne na wani lokaci." Kallon ta yi dan bai fahimce ta ba. Ta ce, "Wata ɗaya aka bani in yi a wannan ƙasar, in na yi nasara, in kuma ban yi ba za a ɗaura min aure. Ganin ba zan yi nasara ba yasa na faɗa ma mom ɗina a fara shirin bikina." Kuka ya sa ta kasa ƙarasa maganan. Shi ma shiru yayi yana nanata magana, "A fara shirin bikina." Lokaci ɗaya kuma ya furta, "Nasara akan me?" Bata bashi amsa ba dan kuka take yi sosai. Ganin bata da niyan bashi amsa yasa ya tashi ya dawo kusa da ita. Zama yayi kusa da ita tare da sa hannun shi yana share mata hawaye da ke zuba a fuskanta. Yace, "Jawahir, ki bar wannan kukan, kuma miye insha Allah zaki samu, ki dage da addu'a, kin ji?" Kai ta ɗaga alaman to, sannan ta tashi tare da faɗin, "Sai an jima." Bai tanka ta ba har ta kai bakin ƙofa ya kira sunanta tare da faɗin, "Ina ne gidanki?" Ta ce, "Can." Dariya yi tare da faɗin, "Can ina?" Ta ce, "Ka zo mu je sai ka gani." Tashi yayi yana jan kafa dan har yanzu ba wai ya warke ba ne. Tana gaba yana biye da ita a baya. Komai nata yana burge shi, kyanta, nutsuwanta, magananta, tafiyanta, kai komai nata ya mishi, sai dai baya jin son ta a ran shi, amma ya ɗauke ta a matsayin ƙanwar shi domin so ɗaya ne ya kuma ba Soniya wacce bai san inda take ba a halin yanzu, dan tun da ta tafi ba su yi waya ba, duk da ya ma dad ɗin shi alƙawarin rabuwa da Soniya, amma baya jin zai rabu da ita dan ita ce rayuwar shi. Maganar Jawahir ne ya kase shi da take faɗin, "Shigo mana." Sai a sannan ya gane sun zo gidan. Shiga yi da sallama, ta ce ya zauna a falo. Bayan ya zauna ne ta nufi kicin don ta haɗa mishi kofi. Bata ɗauki wani lokaci ba ta kawo mai amsa ya fara sha. Sannan ya ɗago da kai suka haɗa ido, murmushi ya sakar mata, yayin da ita kuma ta yi saurin kawar da fuskanta don jin kunyar kama ta da yi tana kallon shi. Jin shi ta yana faɗin, "Ina son idonki, yana min kyau." Bata iya cewa komai ba sai murmushi kawai da ta yi. Shi ma bai ƙara magana ba har ya gama shan kofi ɗin. Wayanta ne ya ƙara, don haka ta tashi ta ɗauko, ta ga Ozil ne. Ɗauka ta yi da faɗin, "Kabir, na yi fushi wallahi, sai yau." Ya ce, "Ki yi haƙuri M Samir, na san na yi laifi." Ta ce, "Ni ba zan haƙura ba gaskiya." Ban san mai ya ce mata ba, na ga ta saki dariya tare da faɗin, "Zan ba ku mamaki ku dukan ku." Nan dai suka yi ta fira cikin harshen Hausa har suka yi sallama. Bayan ta kashe wayan ne ta kalli M Samir da ya zuba mata ido na kallon ta, sauran kawar da kanta ta yi gefe gefe ta yi. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Wannan wani yare na ciki na yi?" Ta ce, "Hausa." Kasa faɗin Hausa yi, don haka abin ya bata dariya. Ya ce, Ya ake yi?" Yana son.
Yana son ya iya. Ta ce, "Babu wuya, mu a Najeriya shine yaren da kowa yake yi. Akasarin mutanen ƙasa ta, koda wata ƙabila ne, zaka same shi yana jin Hausa, koda babu yawa, domin Hausawa sun fi yawa a ƙasar." Ya ce, "A Najeriya yare daban-daban ake yi?" Ta ce, "Eh, akwai yare kala-kala. Akwai Fulani, Hausa, Ibo, Yoruba, Tibi, Igala, Idoma, Ibira, Kurama, Gwari da sauransu." Ya ce, "Kai, yare da yawa haka a ƙasa ɗaya, kuma duka 'yan ƙasar ne?" Ta ce, "Eh, duk 'yan ƙasar ne." Ya ce, "Wow, ina so in ga wa'innan yaren. Ke miye naki yaren?" Ta ce, "Fulani ce ni." Dan shiru yayi, sannan ya ce, "Da ɗayan yaren da na ji kina yi ba naki ba ne kenan?" Ta ce, "Eh." Yanda take mishi bayanin abin na sa shi cikin nishaɗi, yayin da take ta ƙara bashi labari akan ƙasarta, shi kuma yana jin daɗi. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta yi shiru tare da yin ƙasa da kanta tana wasa da hannunta. Murmushi tare da kiran sunanta ya ce, "Jawahir, dago." Dago kai ta yi suka haɗa ido. Ta yi saurin yin gefe da idonta, domin in dai suka haɗa ido wani irin yanayi take shiga mai wuyan fassaruwa. Ya ce, "Ke ce mace ta farko da nake son yin fira da ita. Idan ina magana da ke ina jin daɗi sosai. I will like you to be my sister." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Thanks a lot. Yau ina cikin farin ciki da ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka. Insha Allah za ka yi farin cikin zama na ƙanwarka tare da alfahari da ni." Miƙa mata hanyoyi alama su gaisa. Tashi ta yi ta nufe shi tare da bashi hannu. Ya ce, "I love you, I love you, sister." Shiru ta yi domin ta lula wata duniyar. Ina ma a ce yau wannan kalmar da ya faɗa mata a matsayin masoyiyar shi da bata san wani irin farin ciki za ta yi ba. Hawaye ne ya fara zuba a idonta. Jan hannun shi ta yana goge mata hawayen. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, shi ma dai ita din yake kallo. Ta ce, "Yau ina cikin farin ciki, ban taɓa tunanin zan ganka ba a rayuwana. Wannan kukan da nake na farin ciki ne. Yau ga ni ga ka. Kafin in ganka an faɗa min ganin ka tashin hankali ne, amma da yake Allah mai tausayin bayinsa ne, sai ya haɗa ni da kai ba tare da na sha wahalan da ake faɗa ba. Sai yasa ake cewa kar bawa ya cire rai da ikon Allah. Na tabbata addu'a ta ce Allah ya amsa, sai yasa ya haɗa mu cikin sauƙi." Ya ce, "Haka ne sister, babu abin da Allah ba zai iya ba. Komai ya faru da bawa ya ɗauka a matsayin ƙaddara ne a rayuwar shi." Shiru ya yi lokaci ɗaya kuma ya ce, "Tabbas dad ɗina ba shi da laifi dan an same ni ba ta hanyar aure ba. Lallai haka Allah ya tsara, babu wanda ya isa ya canza hakan. Laifi ɗaya dad ɗina ya yi da ya raba mun ɗina da ni." Jawahir ta ce, "Shi ma yana cikin ƙaddarar ka." Kallon ta yi ta ɗaga mishi kai alamar eh. Ta ce, "Haka Allah ya tsara maka, sannan gashi ta sanadin haka mun ƙara samun kusanci. Haɗuwa na da kai shi ma yana cikin ƙaddaranka." Ya ce, "Ƙaddara na?" Kai ta ɗaga mishi alamar eh tare da faɗin, "Gashi ta sanadina za ka ƙasa ta Najeriya." Murmushi tare da faɗin, "Haka ne, har na ƙosa in je, ko Allah zai sa in ga mom ɗina. In ko hakan ta faru ban san wani irin farin ciki zan yi ba." Jawahir ta ce, "Insha Allah za ka gan." Bata ƙarasa ba, ta yi shiru tana kallon sa, shi ma ɗin ita yake kallo. Cikin sanyin murya ta ce, "Kana da pic ɗinta?" Shiru yayi, can ya ce, "A'a, ba ni da shi." Ta ce, "Sunan anguwansu a Yola ɗin fa?" Shi ma ya ce bai sani ba. Jawahir ta ce, "To ta ya za mu nemo ta? Wannan ba abu ba ne mai yiwuwa. Dole muna buƙatar sunan unguwansu ko kuma hotonta." Wani irin zufa ne yake ya keto ma M Samir, wanda gaba ɗaya shi bai yi tunanin haka ba, dan yana ganin yana zuwa Najeriya zai ga mom ɗin shi. To ta ya ma zai ganta, shi da bai santa ba, bai taɓa ganin hotonta ba? Hannunsa ya buga da a ɗayan hannun shi tare da tashi ya kalli Jawahir ya ce, "Zan je wajen dad ɗina ya faɗa min sunan anguwansu, 'cause I only know her name." Fita yi da sauri, duk da ɗingishi yake yi. Ko da ya fita, security ɗin shi na nan tsaye suna jiran shi. Ya ce, "Ku ɗauko mota mu je gidan dad." Ɗaya ne ya tafi, sai ga su da mota har biyu. Ya buɗe ta farkon ya shiga, kai tsaye gidan dad ɗin shi ya ƙara nufa. A falo ya ga dad ɗin nashi a zaune, idan shi yayi ja. Yana ganin ɗan nashi ya tashi da sauri ya rungume shi yana kuka. Jikin M Samir yayi sanyi tare da tausayin dad ɗin nashi. Cikin kuka dad ɗin ya fara magana, "Samir, yanzu zaka guje ni ko zaka koma wajen mom ɗinka gaba ɗaya? Ba zan bar hakan ya faru ba, dad."
Dad ɗin mom ɗinka ya ki bani ita, bai lura da irin son da nake mata ba. Dan kawai ni farin fata ne, bai lura da cewa duk musulmi ɗaya ba ne. Samir, har yanzu ina son mom ɗinka, sai yasa nake masifar son ka. Ban son damuwa a tare da kai. In wani abu ya same ka, ina ji kamar mom ɗinka ya sama. Please don't leave me. M Samir ya ɗan ja jikin shi daga na dad ɗin nashi, ya fara magana kamar haka: "Dad, ba zan taɓa gudanka ba, kai ne mahaifina. Na san irin son da kake min, amma dad, please ka bar ni in je in ga mom ɗina ko da once once ne in my life. Ta san ɗanta bai mutu ba, sannan ta san ɗanta baya mugun hannu. Na tabbata har yanzu ba ta cikin nutsuwa tun da ɗanta ya barta." Dad ɗin kai ya girgiza ya ce, "Ina tsoron ka je ka ƙi dawowa, son." M Samir ya ce, "Dad, in dai ka faɗa min inda take, one week zan yi kawai in ganta in dawo. Ka san ina da wasa nan da sati 2." Dad ɗin shiru yayi, can ya nisa ya ce, "Suna unguwansu Guyuk. Idan ka ce ka ce a nuna maka gidan liman." Murmushi M Samir yayi na jin daɗi, ce, "Ashe kakana liman ne a unguwarsu?" Dad ɗin ya ce, "Eh." Sannan ya ce, "To ta ya za ka kai da baka san ƙasar ba?" Ya ce, "Dad, akwai wata yarinya, akwai wata yar Najeriya, tare za mu." Dad ya ce, "Wace ce? A ina ka santa?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Haba dad, ni fa duk wanda na ce maka na sani ba abun mamaki ba ne." Dad ya ce, "Haka ne, amma ya aka yi ta zo wajenka har da ganka kuka haɗu kuka saba?" Dariya M Samir ya yi ya ce, "Haɗin Allah ne." Dad ɗin murmushi ya tare da faɗin, "Ina son ganin ta." M Samir ya ce, "Gobe zan kawo ta, bari in sanar da minista zan tafi Najeriya, jibi su yi arranging." Dad ɗin ya ce, "Okay." M Samir tashi yayi tare da yi ma dad ɗin sallama. Tunda M Samir ya fita, Jawahir ta ji wani iri, amma ta ji daɗin sabawansu lokaci ɗaya. Ido ta lumshe tana jin nishaɗi. Burinta har yanzu bai wuce a ce yau ya yarda zai aure ta ba. Ita ko da zai aure ta baya son ta, za ta so haka, amma tunda ya ce a matsayin kanwa ya ɗauke ta, hakan ma abin alfahari ne a wajenta. Wasu ma signing ɗin shi suke nema su samu, wasu signing ɗin shi suke nema su samu, amma abin ya ci tura. Ita kam gata gashi har kissing ɗinta ya taɓa yi. Wani murmushi ta saki cikin jin daɗi, haka har barci ya ɗauke ta. Washe gari da safe, tunda Jawahir ta yi sallan asuba, ta yi wanka, ta koma bacci, bata farka ba sai wajen ƙarfe 10. Tana tashi ta ƙara komawa ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga tare da ɗaura ƙaramin gyalen rigan. Kicin ta nufa ta haɗa tea, don gidan babu masu aiki tunda su mom suka tafi, su ma suka wuce. Tana cikin shan tea ɗin ta ji knocking. Tashi ta yi ta nufi ƙofar tare da tunanin ko waye. Tana buɗe ƙofar ta ga mutum a tsaye cikin riga da wando, yayi mugun kyau, ya haɗa hannun shi biyu yana kallon ta tare da sakar mata murmushi. Ganin irin kallon take mai yasa ya zo kusa da ita tare da mata peck a goshi, ya ce, "Morning, sis." Firgita ta fara kame kame kamar kama kaman mai zata ce. Ganin haka yasa ya kamo hannunta tare da shiga cikin gidan, ya ce, "Na zo ki raka ni wajen dad ina, yana son ganin ki." Ido ta zaro tare da nuna kanta alaman ni zai gani. Kai ya daga mata tare da faɗin, "Yes, ke zai gani." Matsowa ta yi kusa da shi tare da faɗin, "Allah ya sa ba laifi na yi ba." Yanda ta yi maganan cikin sanyin murya ya bashi dariya. Hancinta ya ja tare da faɗin, "Baki yi komai ba, kawai yana son ganin ki ne." Ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin, "Yaushe za mu?" Ya ce, "Yanzu." Ta ce, "Okay, ina zuwa." Ɗakin ta shiga ta canza kaya, ta sa jallabiya tare da yafa gyalen jallabiyan. Ta yi kyau sosai sak sak balarabiya, ga kamshi da ke ta tashi a jikinta. Falon ta nufa. Lokacin da ta fito, ido ya kura mata yana murmushi. Ganin irin kallon da yake mata yasa ta jin kunya. Kamar ya lura da hakan ya ce, "Sis, kin yi kyau." Tashi yayi ya janyo ta tare da ɗaukan su hoto, yana faɗin, "Ba ni da pic ɗinki dama." Ya ɗauke su da yawa, sannan ya ce ta bashi wayan. Ta miƙa mishi, ta yi dialing number ɗin shi cikin nata, sannan ya kalle ta ya ce, "Ba ni number ɗinki na ƙasar ku." Murmushi ta yi tare da faɗa mishi ya rubuta, sannan ya ce su je. Motar shi suka shiga, wacce cikin motar kamar ɗaki. Seat ɗin motar ma kanshi abun kallo ne. Ga TV har biyu a manne a motar, ɗayan kyamara ne, amma sai kamar TV, duk wani abu da ake yi a waje yana kallo ta ciki. Jawahir ta ƙara tsorata da shi, domin ta san lallai M Samir ba ƙaramin mutum ba ne. Lallai haɗuwansu haɗin Allah ne. Allah ya amshi addu'anta. Dole a ce ganin shi tashin hankali ne, amma sai gashi Allah ya sa ta gan shi cikin sauƙi. Wani hawaye ne ya gangaro Mata. Jan hannun shi ta yi akan fuskanta yana goge mata. Lokaci ɗaya ta ɗago kai suka haɗa ido. Sun yi wajen minti ɗaya suna kallon juna, kowa da abin da yake sawa a ran shi. Shine ya yi ƙarfin halin kawar da idon shi tare da janyo ta jikin shi, yana shafa mata bayan ta yana faɗin, "Jawahir, mai yake damun ki?" Cikin wata irin murya ta ce, "Ina farin ciki da Allah ya haɗa ni da kai cikin sauƙi. Lallai haɗuwa na da kai akwai wani boyayyen." Shiru ta yi domin ta ji abin yana ya mata nauyi. Ya ce, "Ina ji, akwai me?" Ta ce, "Babu komai." Murmushi kawai yayi. Tsayawan motar ne ya sa ta gane sun zo inda za su fita suka yi. M Samir ya kamo hannunta za su shiga tare. Ta yi sauri ta janye hannunta, kallon ta yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin irin kallon da ya mata alaman tambaya yasa ta fara faɗin, "Kar da ta ga ka riƙe ni zai ce ban da kunya." Murmushi yayi sai ya ji ta burge shi sosai. Haka suka shiga cikin gidan. Ko da suka shiga ya nuna mata waje ta zauna. Jina ta fito suka gaisa, ta kawo mata kofi. Jim kaɗan sai ga dad ɗin M Samir. Dad ɗin ido ya kura mata, ganin suna isowa yasa ta tashi tsaye a tsaye har dad ɗin ya ƙaraso. Dad ya ce ta zauna mana. Zama ta yi a ɗan takure tare da gada. Dad ɗin ya amsa cikin sakin fuska tare da yi mata tambayoyi akan iyayenta, tana bashi amsa. Dad ya yaba da tarbiyyanta sosai kuma ya ji ta burge shi, don haka ya saki jiki da ita yana ta janta da fira sosai. Suna cikin haka wayan ta yi ƙara, dubawa ta yi ta ga mom ce. Ɗauka ta yi bayan ta gaida mom ɗin cikin harshen Hausa ta ce, "Mom, zan kira ki," tare da kashe wayan. Tana gamawa M Samir ya ce ta tashi su tafi. Wata leda ta ciro cikin jakarta ta ajiye a gaban dad tare da faɗin, "Dad, ka yi haƙuri, babu yawa." Dad rasa bakin magana yayi, lallai yarinyar nan tana da kirki, tarbiyya, ladabi, sannan al'adunta abin burgewa ne. Dad yana ta mata godiya har mota dad ya raka su tare da faɗin ta kula mishi da yaro, sannan in komai yayi daidai shi ma zai zo Najeriya. Haka suka yi, haka suka tafi cikin jin daɗi. Suna mota M Samir ya kira sunanta, Jawahir ta ɗago, suka haɗa ido tare da suka haɗa ido. Ta yi sauran ƙara kiran sunanta, yi alaman ta waigo ta kalle shi. Kin waigowa ta yi, ganin haka yasa ya janyo ta jikin shi suna haɗa ido, ta rufe idonta, wanda hakan ya bashi daman kallonta da kyau tare da ayyana abubuwa da dama a ran shi. Gaba ɗaya ya gama ƙare ma jikinta kallo yayin da duk wani sassa na jikin shi ya mutu. Wani irin yanayi ya shiga mai wuyan misaltuwa. Jawahir tana da kyau na bugawa a jarida, tana da tarbiyya wacce za a so a ce mutum ya same ta a matsayin mata, sai dai kash baya jin santa. Idan shi ne ya sauka akan leɓanta wanda kallo kallo kawai za ka yi mata ka gane yana da laushi. Ido shi ma ya lumshe tunawa da ya yi ranar da ya yi kissing ɗinta. Bai taɓa shiga cikin wani irin hali mara misaltuwa ba kamar ranar, duk da ba a hayyacinta ya mata ba. In tana cikin hayyacinta kuma da yardanta hakan ya faru, da ya zai ji? Ƙaran wayan Jawahir ɗin ne yasa ta buɗe ido, wanda shi ma ya daidai daidai da ya buɗe nashi. Carab suka ƙara haɗa ido, wanda wannan karin sun kasa ɗaukewa daga kallon juna har wayan ya tsinke. Shi dai ya san baya son Jawahir, Soniya yake so, amma yana jin wani abu a tare da Jawahir wanda baya ji akan Soniya. Ƙaran kiran nata ne ya kuma katse su. Wannan karan ɗauka ta yi, ta ga mom ɗinta, ta ce, "Mom." Mom ta ce, "Ina ta jira ki, ina ta jira ki kira ni, kin ki kira. Ya maganan dawowar naki goben?" Kallon M Samir ta yi, ta ga yana danna waya, ta ce, "Mom, gobe zan dawo, amma bana tunanin Abuja zan sauka." Mom ta ce, "Kamanya, ina zaki?" Ta ce, "Yola zani." Mom ta ce, "What? Kina da hankali kuwa? Uban me zaki a Yola? Jawahir, wallahi zan yi mugun saba miki. Ki tabbata gobe kin sauka a Abuja, in ba haka ba za ki haɗu da fushina wallahi." Ta ce, "Mom." Kit mom ta kashe wayan. Jawahir kallon wayan ta tsayayi tana mamaki, to me abun zafi dan ta ce za ta Yola? Nan ma an barta ta yi wata ɗaya, bare ai bata ma kai wata ɗayan ba. Jan hannun M Samir ta yi akan nata yana faɗin, "What are you thinking, sis?" Murmushi ta saki tare da faɗin, "Babu komai." A hankali ya farta, "Na gode da kyautar ki da kika ba dad ina, I really appreciate it." Ba ta fuska ta yi ta ce, "Ni ma fa dad ina ne." Ya ji daɗin maganar ta domin yana son dad ɗin shi. Duk wanda yake son dad ɗin shi to shi ma yana son shi. A haka har suka ƙarasa gida. Gidan shi ya shiga, ita ma ta shiga nata. Yanzu ƙarfe 8 na dare a ƙasar Amma zukata biyu sun kasa sukuni, domin kuwa kowanne yana burin ganin dan uwansa. Jama'a tana mugun son ganin M Samir cikin daren nan, haka shi ma ta gefen shi babu wacce yake burin gani sai ita, amma shi a nashi ganin ya danganta hakan ne da ɗaukinsa na zuwa Najeriya, kuma ita ce za ta kai shi. Tashi ya sa riga ya fita. Tana kwance tana tunanin M Samir, ta ji ana mata knocking. Tashi ta yi daga ita sai rigan bacci daidai gwiwanta, ta fita nufi ƙofa. Tana buɗewa ta ga fulawa a wajen, amma babu kowa. Dubawa ta fara yi ko za ta ga mutum, amma bata ga kowa ba. Don haka ta ɗauki fulawa ɗin ta yi shiru. Lokaci ɗaya kuma ta shiga ciki da shi. Ɗan ƙaramin kwalin da ta gani ta ɗauka ta fara karantawa kamar haka: "Hey, I'm here missing you. You are the best sister in the world." Ido ta lumshe domin yanzu ta san waye ajiye mata. Wani irin farin ciki ta ji yana shigarta. Wayanta ta ji yana ƙara. Da sauri ta nufi bedroom ɗinta. Ganin namba ɗin da yake kira yasa ta ɗauka da sauri, amma sai ta tsinci kanta da kasa magana. Muryar shi ta ji yana faɗin, "Kin yi kyau cikin night gown, ki yi bacci da wuri, kin san gobe za mu tafi." Ta ce, "Okay, yanzu zan yi ba da daɗewa ba." Murmushi tare da faɗin, "Okay sis, good night," tare da kashe wayan. Wani irin murmushin murna ta yi tare da rungume wayar a jikinta, sai ka ce M Samir ɗin ne a gabanta ta rungume haka. Ranar bacci ta yi cikin nishaɗi da shi, haka shi ma ta gefen shi. Washe gari tun ƙarfe 7 Jawahir ta shirya dan ta makara. Da sauri ta shiga toilet ta yi alwala, sannan ta yi sallah tare da neman gafarar Allah. Bayan ta gama ta shiga toilet ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga tare da hada sauran kayanta. Tana gamawa kiran M Samir ya shigo. Wayanta ɗauka ta yi da sauri tana gaida shi. Amsawa ya cikin murmushi tare da faɗin, "Zan turo a ɗauki kayanki na za mu wuce." Ta ce, "Okay." Bas daɗe da gama wayan ba ta ji knocking, dan haka ta nufi ƙofar ta buɗe. Security ɗin shi ne suka shigo suka kwashe kayanta, yayin da suka rufe komai na gidan da farin kyalle gudun kar kayan su yi ƙura tunda za a bar gidan. Bayan sun gama ta bi su suka tafi gidan M Samir tare. A falo ta gan shi shi da dad ɗin shi. Cikin girmamawa ta gaida shi. Dad ɗin nashi ya amsa cikin sakin fuska tare da yi musu addu'an samun nasara akan abin da za su nema. Fita suka fara yi har fira suka fara yi har 9 ɗin yayi suka fito, inda dad ɗin M Samir yake ta faɗa ma Jawahir ta kula da M Samir domin ya yarda da ita. Ta ce, "Insha Allah." Da haka har suka nufi airport. Nan mutane suka fara iwon ganin M Samir yayin da ya riƙe Jawahir a makale da shi. Yan jarida na ta ɗauka domin suna ganin budurwar shi ce. Duk yadda suka so ya ce wani abu, amma bai ce ba. Ko da suka zo shiga jirgi, ɗaukan ta yayi ya ɗaura ta, sannan shi ma ya hau suka haura. Tana gaba yana binta a baya. Daga shi sai security ɗin shi guda 10 suka shiga jirgin. Aka rufe domin private jet ne. Kusa da Jawahir ya zauna. Ba su daɗe da zama ba masu aikin jirgin suka zo tambaya me suke so. Kallon Jawahir yayi ya ce ta faɗi abin da take so. Kofi ta ce kawai. Shi ma ya ce a kawo mai kofi ɗin. Kallon juna suka yi suka yi murmushi, wanda a daidai lokacin jirgi ya ɗaga domin zuwa Najeriya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai M Samir nan da Jawahir za su taho ƙasar Najeriya, inda M Samir ya taho Najeriya domin neman mahaifiyarsa. Shin zai ganta kuwa? Gashi nan da shi da Jawahir dai sun taho. Kar ku kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin samun abunmu da zarar mun ɗaura akan lokaci.